Alaysa Allahu bikafin abda. Ashe idan mun fahimci wayannan ayoyi, babu yadda za a in tashi ce zan je ni gurin boka don yi min wani aiki. Babu yadda za a in tashi in je gurin wani mai duba in ce zai min wani aiki. Tuna cewar alaysa Allahu bikafin abda. Tuna wannan, ashe ba zai saya na yi hasada ga abokina dan Allah ya bashi abin da bai bani ba. Alaysa Allahu bikafin abda. Watan za ka yi applying ɗin wannan ayar ta kowane ɓangare a cikin rayuwarka, sai ta baka waraka akan cutar da take damunka. Da ya ce wannan zulma shifa'un, sai ka san waraka, wa rahmatun lil mu'minin. Sannan kuma sai rahamar Allah da tausayinsa sai ya biyo baya a lokacin da ka ji tsoron sa da yau. Isar wannan bawan Allah da ya bayar, kaga me ya biyo baya a cikinsa? Ya samu waraka, sannan kuma rahama ta Allah subhanahu wataala ta biyo bayan wannan cuta da take mai kenan take damunsa a cikin zuciyarsa. Ina fatan Allah subhanahu wataala ya warkar mana dukkan wani cuta da yake damu mu a cikin zuciyarmu, domin cuta kala biyu ne. Akwai cuta da gangar jiki da za mu je gurin likita ya duba, a yi prescribing, a babu magani, a ce mana kaza. Sannan akwai cuta ta me kenan? Ta cikin zuciya. Ita cuta ta zuciya babu abin da yake warkar da ita sai ayoyin Alƙur'ani, sai kuma hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah subhanahu wataala ya azurta shi da tunani na ayoyin Alƙur'ani da tunani na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ba zai cutu a gidan duniya ba, sannan kuma ba zai cutu a gidan lahira ba. Watan ma'ana, wannan imanin da ya yi da yarda da Allah subhanahu wata'ala cewar ya isan masa, shine zai biya masa dukkan bukatunsa, zai biya masa bukatarsa a gidan duniya, sannan kuma ƙarshe ya bashi gidan aljanna. Saboda haka wannan aya da malam ya daɗe yake ta maganganu a kayanta, mu koma mu sake nazari, mu sake tunani, mu yi applying ɗinta cikin kan dukkan ayyukanmu na rayuwa domin samun waraka da kuma rahama ta Allah subhanahu wataala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Allah saka da alkhairi. Na ɗan so mai tuya amma da albasa, ya haƙuri a ɗauka da abin afuwa. A wannan masallaci a duk ranar Asabar muna karatu Umdatul Ahkam wanda ɗan uwan Malam Yusuf yake gabatarwa a sanadi. Ranar Litinin ana yin karatun Alƙur'ani, ana yin aqidatul da manzuma ta Ha'iya.
Ibn Abi Dawud.
Yau Ibn Abi Dawud. Ran Talata ana yin Qur'ani da tarjama. Ranar Laraba ana yin Sabirin. Ranar Alhamis da Juma'a, wannan kuma marigayi da gida shi kafa karatun nan na Qur'ani, ana yi su malami suke akalla an yi sauka ta bakwai yanzu ko ta takwas ake ciki, sai mai da Qur'ani an yi sauka kusan ta takwas yanzu ake ciki. Shi ya kafa karatun da ake tsaye ranar Alhamis da kuma Juma'a, malamin kuma su suke jagora. Ɗan uwana tun da malami suna nan, to zan bar shi ya tashi ba sai ya ce wani abu malami su masu wani ya lokaci ne ya yi dama. Bismillah. Ai sai da haka ya tuna.
Ko kuma da wuri na.
Da wannan da haka. Idan haka da
Yake mana karatun da ta akan ranar Asabar.
الحمد لله ولي الصالحين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya ba dan akwai malamai na a zaune ba, in ni da shi ne zan toge in ce ba abin da zan ci.